بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka da ke kallon wannan tasha ta mai albarka, tashar mu na yau da kullum Africa TV 3, muna yi Allah subhanahu ta'ala godiya da ya sake haɗa mu a yau kuma don ci gaba da kawo mana bayanai ko tunatarwa dangane da wannan watan da muke ciki, watan azumin Ramadan, wanda muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya zamanto ya sanya mu daga cikin waɗanda za a karɓi ayyukansu na lada kuma a gafarta musu dukkanin zunubansu. Kamar yadda muka saba yau da kullum muna tare da baƙonmu shine Malam Usman Abubakar. Malam, muna muka marhaba da zuwa cikin wannan shiri kuma.
To Malam Adam, sannun mu dai da saduwa.
Ai sannu malam. Eh, gaskiya malam, bayanai sun gabata, kuma in ce kuma kafin haka ma kuma kwanukan Ramadan kuma za a ce sun tafi.
Su ma sun tafi gaskiya.
To ya kai kuna muna cikin kwana 27, kusan saura kwana 3 kenan ina gani ko da za a ce kuma Ramadan, sai dai kuma wata shekara idan Allah ya sa muna cikin waɗanda suke da tsawon rai da za su ga wannan watan.
Insha Allah.
Tunda ba mamaki kuma kafin wannan lokaci ko mu ko wasu daga cikin masu kallon da sauransu, ko da ma ɗan adam ka san ya fi kowa son ya zamanto aiwa Allah ya ƙara gwada mana, amma za ka ji ɗan adam yana wani gori nashi yana Allah ya gwada mana baɗin baɗaɗaɗaɗa, zai yi ta da ba zai gaji ba.
Haka dai. Haka. Eh, lallai dai kam muna roƙon Allah ya ƙara mana rayuwar saboda eh.
To duk da haka kuma aiwa, duk da haka kuma dole sai an yi wata azumin da zai zamanto baya nan.
Eh, in aka bar ɗan adam kan ai shi ba zai so ya mutu ba.
So kaga duk yadda aka yi ko shekara 1000 mutum ya rayu zai samu wata.
Sosai. Sosai.
So da haka wannan wata dama ce hakikanin da muka samu kanmu a ciki na kara zage dantse wajen ibada da sauransu da ayyuka da suka zamanto na lada.
Haka dai.
Mun yi bayanai gaskiya dangane da wannan watan, da musamman ma wa'anga kwanukan da muke a ciki, kwanukan goman ƙarshen Ramadan, yadda kuma falalansu kuma ya zamanto ya hi na sauran wa'ancan kwanukan da suka gabata.
Na'am. Sosai, sosai.
Mun ɗau bayanai da yawa da dangane da tahajjudi da su hamma Lailatul Qadr mun yi magana akan shi, da wasu kuma ibadodin da aka so a yi su kamar su itikafi da sauransu da hukuncen su.
Na'am. Su itikafi da haka. Na'am.
To yau gaskiya muna so mu ɗauko su bayanai da suka zamanto suna da alaƙa da ƙarshen wannan wata ne. Domin akwai suna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zamanto ana yin shi a ƙarshen wannan wata, shine zakka, abin da ake kira zakatul fitr. To muna so mu yi magana akan shi don mu ji hukuncin shi zakkan kanshi, ko yadda aka shar'anta shi, ko da sauransu, ko wasu bayanai dai wanda suka zamanto suna da alaka da wannan, dan ya zamanto ƴan uwa masu kallon mu da saurare, ya zamanto kowa a taƙaice in ma an sani ko da ma an sani, za mu tunatar da juna kuma akan hukuncin wannan zakkar da ake fitarwa, yadda ake fitarwa, me ake fitarwa, a yaushe ake fitarwa, ya ake fitarwa, wa ake bashi da sauransu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Tare da za mu fara bayanai akan wannan insha Allah wannan darasi namu na yau.
To, bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Malam Adam, kamar yadda ka yi ainihin matashiya ko gabatarwa dangane da abin da ya shafi zakatul fitr, wanda a Hausance ana ce masa zakkan fidda kai ko kuma zakkan kono, haka suke faɗa a Hausance.
Zakkan kono.
Wannan zakka, kamar yadda ka yi bayani cewa ita tana ɗamfare ne da watan azumi, ma'ana a ƙarshen watan azumi ake yin ta. To ainihin malamai ijma'an sun tafi, a musamman a ashabul madahib arba'a, Malik da Abu Hanifa da Shafi'i da kuma Ahmad, Allah yarda da su gaba ɗaya, dukkansu sun tafi akan cewa wannan zakkar wajiba ce.
Amin.
Wannan zakkar wajiba ce, duk da akwai waɗansu daga cikin ainihin Malikiya ko kuma wasu daga cikin ainihin ɗaliban Abu Hanifa da suke ganin cewa wannan zakkar sunna ce mu'akkada. To amma dai abin da ya fi rinjaye ga magabata da kuma ainihin ashabul mazahib al-arba'a sun tafi akan cewa wannan ainihin aiki da ake yi a ƙarshen azumi na fitar da zakkan fidda kai wajiba ce. Domin me? Saboda a hadisin Abdullahi bin Umar da yake rawaitowa yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya farlanta mana, kaga da nassi ya ce farada alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakatul fitr ala kulli muslimin. Ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya farlanta mana zakatul fitr akan kowane musulmi. Kowane musulmi ɗin nan sai ya sake yin shi filla filla saboda a gane, sai ya ce akan ainihin namiji da mace, babba da yaro, Ɗa da kuma bawa. Kaga wayannan asnaf ɗin dai duk kowa ya shiga ciki. Ma'ana ita zakka, kaga zakatul fitr tana da bambanci da zakka ta haul, zakka ta dukiya. Ita zakatul haul ita tana da nata sharɗan, sai kana da dukiya, sannan kuma sai dukiyar ta kai shekara kana juya ta.
Kuma sai ya kai wani adadi na dukiyar da zaka na'am.
Yawwa, kuma sai tana da Yawwa, tana da nisabi.
Tana da nisabin da za a ce da shi zaka iya fitar.
To amma kaga ita zakatul fitr har da ƙananan yara su ma ainihin wajibi ne su fitar, duk da cewa ƙananan yara da bayi ko kuma har da mata ma wani lokaci yakan fitar da zakkan yana kan waɗanda yake tsaye a kansu. Misali yara ƙanana ƙila iyayensu su ne za su fitar musu da ainihin wannan zakka.
Za su fitar musu.
Bayi ma duk da malamai sun yi saɓani, idan bawan ya kasance yana da dukiya yakan fitar wa kansa, in kuma ya zanto bai da dukiya bai da hali to ainihin ubangidansa shi zai fitar masa. Alal umum dai zakatul fitr, zakkan fidda kai ko kuma zakkan kono wajiba ce akan kowane musulmi, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abdullahi Ibn Umar. Wannan kenan.
To malam, kun ce wajiba ce dangane da kowane musulmi. Yanzu ko da na san tana, ban san ko za ku ƙara bayani haske akan wajabcin shi akan kowane musulmi.
Na'am.
Wajabcin da zai zama to musulmi sawa'un yana da baya da zan iya yanzu ni bani da kuɗin da zan fitar da zakatul fitr. Shin zan iya je na karɓo bashi ga 'yan uwa dan na fidda wannan zakka tunda an ce wajibi ne akai ne, ko a'a akwai wa'anda ya zamanto wajibi akan su kuma da wani sharaɗin da ya zamanto zai sa ya zamanto wajibi akan su?
Ita zakkan fidda kai kamar yadda muka ce, ko kuma umuman ma shi ayyuka a addinin musulunci idan aka ce wajibi ne, akwai wasu wani lokaci wasu halat da suke sa ainihin wajibcin nan ya faɗi akan waɗansu daga cikin mutane. Amma umuman kasancewar ta wajiba wajiba ce. Amma zai iya yiwuwa mutum yana cikin wani hali, ƙila wanda bashi ya masa yawa, ƙila wanda za a ce ƙutu yaumin ne, ɗan abincin yau kawai in ya fita yake samu, bai da ma abin da ya tara balle ya fitar da ainihin zakkan fidda kai. Sai dai a nan wurin nake so in ja hankalin 'yan uwa, kowa shi ya san kanshi. Ka sani cewa kana da halin fitar da zakkan fidda kai ko baka sani ba. Kar mutum ya yi wa kanshi rowa. Kar mutum ya yi wa kanshi rowa ta yadda kullum shi sai dai ya riƙa cewa ba ni da hali, ba ni da hali, ba ni da hali. Dan akwai waɗanda na san suna haka, za ka samu ya yi ƙoƙari duk yaran gidan yaran shi ya musu kayan sallah kusan kala biyu ma.
Kowa kala biyu.
To amma zakkan fidda kai ƙila masara mudu 10 da zai ainihin siya ya sarrafa saboda zakkan fidda kai.
Sai ke bani da.
Kuma ka duba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da bayanin ta, ya ce tuhratan lis-sa'im, ma'ana tsarki ce ga wannan, ga ainihin mai azumi, wa tu'matan lil masakin, sannan kuma abinci ne ga miskinai.
Ƙwarai. Kenan ba ma zancen cewa kawai zai zamanto ciyar da miskinai, zai zamanto shi kan shi kai da ka bayar ma zana da wani kamisho na lada na cewa kamar wani abu ne na tsalkake wasu zunubai da wasu laifuka da ka yi da Ramadan da ba a rasawa, zai zamanto kamar wannan zai wanke ya goge wa'annan zunuban ne.
Kai kanka, eh. Sosai. Sosai ma kuwa. Sosai. To kaga wannan falalar kawai ya kamata a ce mutum ya duba ya kalla ya ga cewa alal aƙalli yana daga cikin waɗanda suke fitar da zakkan fidda kai. Kuma shi addinin musulunci umuman da kuma yanayin jin wannan girma a tattare da mutum koyaushe, kar ka zanto kai kullum kana ƙasa, hannunka na ƙasa, kai kana jira kai a baka.
Ƙwarai. Sai dai a ba mu.
Eh, kana jira kai a baka. Ya kamata kai ma a ce misali ka fitar, a ce yau ni ma ga zakkata ta gidana na fitar, ni ma na ba ma wani.
Ƙwarai.
To kaga wannan kenan. Saboda haka yani kamar yadda dai yawanci kowace ibada ake cewa ittaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah daidai gwargwado.
Ƙwarai, ƙwarai.
To kenan kaga mutum shi ya san kanshi, in zai iya fitarwa ya sani, in ba zai iya fitarwa ba ma ya sani. To amma idan mutum na cikin halin wanda ba zai iya fitarwa ba, to ainihin malamai suna ganin ta faɗi a kan shi, shikenan ai shi yana daga cikin ma wanda za a fitar a ba su ne.
Ƙwarai.
To kaga shi kenan ta faɗi a kan shi, wanda ba zai bai da halin fitarwa ta faɗi a kan shi. Wannan shine. A sai abu na gaba wanda yake da alaƙa da zakatul fitr. Na san masu kallon mu yawanci yanzu sun ji an ce zakatul fitr wajiba ce ko wannan, za su so su ji to yaushe ake fitar da zakka,
Kuma ya kuma ya ake fitarwa, kuma dan wa ake ba, na'am.
ya ake fitarwa, jayyid, kuma wa ake bawa, jayyid. To mu fara ɗaukar lokacin fitar da zakkan fidda kai. Lokacin fitar da zakkan fidda kai yana farawa ne daga daren sallah. Ma'ana Idan azumi 30 aka yi, ran da aka kai na 30 ɗin, to mutum zai iya ainihin fitar da wannan daren bayan an sha ruwa zai iya fara fitar da zakkan fidda kai. Zai ta tafiya wannan lokacin har zuwa daidai lokacin da za a yi sallah, sallar idi. Sallar idi kuma ya danganci wurare, wasu suna sallar idi da wuri, wasu kuma suna sallar idi. Mu dai a wurarenmu na ga akan yi sallar idi wajejen ƙarfe 8:30 na safe zuwa 9.
8 zuwa 9 nan.
Amma kaga saɓanin nan ni dai a
Nan kusan ƙarfe ko da ma nan rana fitowar ranar su ya bambanta ma da wajenmu.
eh sosai
Tunda mu can gida za gani da wuya a ce rana ya fito ƙarfe 3 ko ƙarfe 4.
sosai.
To na akwai lokacin da za a yanayin da zai za gani ƙarfe 4 an gama sallar asuba. Bal wataran 3:30 za ga an yi sallar asuba an ida su.
To eh.
To na san gida kuma da yadda yanayin mu yake
Haka haka. Yawanci mukan kai 5, 6.
5, 6 da sauransu. To sunan wataran in dai wannan lokaci yake ciki za ga wataran ƙarfe 7, ƙarfe 6, 5:30 ma an yi sallan abin ga abin sallan idi ma.
An yi sallah. Eh, an yi sallan yau. Wato kaga kowa da irin lokacinsu. Idan misali kuna yin sallah idi ƙarfe 8, 9, to kafin wannan lokacin a ce mutum ya yi ƙoƙari ya fitar da ainihin wannan zakka, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gwada cewa man addaha qabla salah fa hiya zakatun maqbula. Duk wanda ya bayar da ita kafin sallah, to wannan zakka ce da wannan. Amma kuma wanda ya bayar da ita kafin ai bayan sallah, fa hiya sadaqa, ta zanto sadaka ce kawai, ba zakka ba ce, ta fita daga wannan, saboda ibada ce mai lokaci.
Ba zakka ba ce fitar.
Idan lokacin nata ya fita, shi kenan ta faɗi. Wannan shine. Saboda haka sai yan uwa su yi ƙoƙari, masu kallon mu a yi ƙoƙari wurin fitar da ainihin wannan zakka a lokacinta.
Kuma akwai maluman da suka nuni cewa ya halatta fitar da shi kafin idi da kwana 2 ko kwana 1.
Eh, to wannan fi'ilin aikin Abdullahi bin Umar. Abdullahi bin Umar ya kasance yana fitarwa kafin ainihin wannan lokaci, kafin ran idi da kwana 2 ko kwana 1. Ma'ana yau muna misali 20, ran 28.
Kwana 1.
Idan azumi 29 za yi, in ya ga dama tun ran 28 mutum zai iya fitarwa ya bayar, ko kuma ran 29 ana gobe sallah da rana kafin dare yayi ya fitar ya bayar. Babu laifi dan mutum ya yi wannan, saboda Abdullahi bin Umar ya kasance yana aiwatar da irin wannan ɗin. Wannan kenan abin da ya shafi lokacin da za a fitar da shi, daga lokacin da yake farawa zuwa lokacin da yake karewa.
Lokacin da za a fitar da shi.
Lokacin da yake farawa shine in ya ƙure, shine a ce daga farko daren sallah. Mutum kuma yakan iya bayarwa tun kafin daren sallah da kwana 2. To ƙarshen lokaci kuma shine daidai kafin sallah, ana yin sallan idi shikenan lokacin ta ya fita, ta koma ta zama sadaka.
Kafin sallan idi. Ya koma sadaka.
Sai mu dage mu yi ƙoƙari ainihin mu fitar da wannan zakka a lokacinta. Sai kuma abin da ya shafi
Na Allah abin da ya shafi na lokacin fitarwa mun yi bayani a kan shi, da kuma abin da ya kamata a fitar da miƙdarin akan me kuma ake fitar.
yau wato miƙidarinta da kuma akan me ake fitarwa.
Da Allah insha Allah idan mun zo darasi na gaba za mu yi bayani akai, tunda ana nuna mana lokaci ya ƙare.
Jayyid. To, to lalle dai.
Kenan za mu ba 'yan uwa masu kallon mu da saurare haƙuri, tunda sun fara jin bayanai lokacin da ake fitarwa da sauransu. Wani zai ce a da an bar malam ya idasa, amma za mu ƙara kwaɗe tasu akan cewa su zamna gobe a gaban akwatin talabijin ɗinsu don su ji bayanai dangane da abubuwan da suka shafi wannan zakka na fidda kai da muke roƙo Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon fitar da shi, kuma Allah ya ba mu ladan ibadodin da muke.
Lalle.
Mun gode ƙwarai malam.
Amin, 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 amin.
Anan za mu dakata domin za mu ba 'yan uwa su ma su huta su je su samu daman shan ruwa tunda lokacin shan ruwan ya kusanto.
To babu laifi. Babu laifi. Ya zo haka dai.
Mun gode ƙwarai. 'Yan uwa masu kallon mu a cikin wannan tasha mai albarka na Africa TV 3, anan za mu dakata sai zuwa gobe idan Allah ya da za mu ci gaba da kawo muku bayanai da kuma tunatarwa abin da ya shafi wannan kwanukan da muke ciki na watan Ramadan, da muke roƙo Allah subhanahu wataala ko da yaushe ya sanya mu daga cikin waɗanda za a karɓi ayyukansu na lada a cikin wannan wata, da kuma waɗanda za a yanta wayoyinsu daga wuta zuwa aljanna, da kuma waɗanda Allah subhanahu wataala zai sa musu kuzarin yawaita yin ibada dalilin ka ibada a cikin wannan wata.
To babu.
Anan za mu dakata har zuwa wani darasi na gaba. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.